Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Chemistry, chemistry, chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla-dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi, yan uwa.
Darasi na 7: fagagen ayyukan yi a cikin chemistry, wato careers in chemistry. A darussan da suka shuɗe, mun fahimci cewa chemistry yana da rassa da dama, ta yadda har cikin harkokin lafiya, kimiyya da fasaha, kimiyyar binciken laifuffuka da sauran fagagen ilimi masu tarin yawa, chemistry yana bayar da gudunmawa mai gwaɓi. A wannan darasi na yau, za mu fahimci irin sana'o'in da fannin chemistry yake samarwa. Manufar yin hakan ita ce haskakawa ɗaliban wannan fanni na chemistry, kamawa tun daga masu nazartarsa a matsayin darasin da ke ba su gudunmawar fahimtar fannin da suke karantawa, da kuma waɗanda suke karantar fannin a matsayin fagen samun horo, fitilar da za ta nuna musu alfanun da ke tattare da wannan fanni na chemistry. Hakika chemistry yana daga cikin darussan da za a iya cewa da su alheri danko ne baya faɗuwa ƙasa banza. Matuƙar dai ɗalibi ya karanci wannan fanni na chemistry, to ba zai rasa abin yi ba. Ƙaramin takadiri ta wata fuskar, sannan kuma babba ta wata fuskar, shine ya zama mai cin gashin kansa ta hanyar samar da masana'antar harhaɗa magunguna, ta yadda yake da cikakkiyar damar nazartar sinadaran da ke cikin jikin itatuwanmu na gargajiya, ya tantance ya kuma fitar da abin da zai illatar da jikin ɗan adam, ya yi amfani da wanda yake nagarta wajen magance cututtuka, ta yadda zai zama shi ya sama wa kansa aiki, sannan kuma ya sama wa wasu ayyukan yi a jikinsa. Sai dai idan dama hasarar kuɗin tara aka yi, ba karatun aka yi ba. Kalmar career kalmar Turanci ce wadda za a iya mata fassara da sana'a ko aikin da mutum ya riƙe a matsayin sana'arsa ta wani lokaci mai tsawo ko kuma tsawon rayuwa baki ɗaya. Shi ko chemistry mun san shi a matsayin fannin kimiyya. Saboda haka idan aka ce careers in chemistry kamar yadda yake a wannan darasin, to ana nufin sana'o'in da za a iya yi bayan an samu horo a fannin chemistry, ko kuma guraben ayyukan yi da mai chemistry yake da su a guraren aiki. Kwalejin Gordon da ke jihar Boston ta ƙasar Amurka ta wallafa a shafinta cewa akwai guraben ayyukan yi masu tarin yawa a fannin chemistry. Kai, maganar gaskiya, zaɓuɓɓukan sana'o'i ba za su taɓa ƙarewa ba a fannin chemistry, duk kuwa da cewa gwargwadon zurfin karatunka gwargwadon yawan albashinka. Mai diflomar shekara 2 zai samu kansa yana wanke-wanken mazubin sinadarai ko kuma tallafawa ɗalibai a ɗakin gwaje-gwajen kimiyya. In ji Ba'amurkiya Dr. Helmenstein, wadda take ƙwararriya a fannin biomedical science. Wannan kenan. Za mu karkasa wannan darasi zuwa gida uku. Da farko zan kawo muku nau'ukan digirorin da ake yi a fannonin chemistry, sannan sai sana'o'in da ake yi a fannin chemistry da kuma rassan chemistry da sana'o'in da suke koyarwa. Wanda idan Allah ya da ina sa ran kawo sana'o'in da chemistry ke samarwa sama da guda 100 a cikin wannan darasi.
Akwai digirori da ake yi a fannin chemistry masu tarin yawa. Kaɗan daga cikinsu sun haɗa da agricultural chemistry, analytical chemistry, biochemistry, biotechnology, chemical education, chemical engineering, chemical technology, food chemistry, environmental chemistry, forensic chemistry, geochemistry, inorganic chemistry, material science, medical chemistry, organic chemistry, physical chemistry, oil and petroleum chemistry, consumer product chemistry, polymer chemistry, textile chemistry, pulp and paper chemistry, water chemistry, catalysis chemistry, hazardous waste management chemistry. Waɗannan duka sunaye ne na digirorin da ake yi a fannin chemistry. Wanda yake son ganin su a rubuce sai ya latsa ko ya dangwali majonin da ke ƙasan wannan bidiyon. Sana'o'in chemistry. Akwai sana'o'i masu tarin yawa waɗanda chemistry ke samarwa. A nan za mu ambaci sunayen wasu careers, wato sana'o'i alal aƙalla guda 100 ko ma fiye, waɗanda chemistry ke samarwa. Duk sunan da za mu ambata a nan suna ne na mai yin sana'ar. Kamar alal misali, a Hausance a ce makeri ko mahauci, maimakon a ce sana'ar ƙira, fawa, a'a, sunan mai sana'ar za mu ambata, wanda idan ka karanta chemistry za ka iya zama ɗaya daga cikin waɗannan sunaye 100 da za mu ambata. Asaya, astrophysicist, ballistics expert, biochemist, cardiologist, chemical analyst, analytical chemist, clinical chemist, food chemist, industrial chemist, inorganic chemist, organic chemist, pharmaceutical chemist, physical chemist, police chemist, pollution control chemist, polymer chemist, production chemist, research chemist, dentist, quality control chemist, quality assurance chemist, research chemist, crime lab analyst, criminologist, dermatologist, dialysis technician, environmental engineer, food and drug inspector, food technologist, genetic engineer, geologist, gynecologist, hydrographer, industrial hygienist, instrument designer, laboratory assistant, patent lawyer, microbiologist, neurologist, nanotechnologist, obstetrician, ophthalmologist, osteopathic physician, otolaryngologist, patent examiner, pathologist, pediatrician, perfumer, pharmacist, pharmaceutical retailer, pharmacologist, physicist, physician, physician general practice, physician's assistant, proctologist, quality control supervisor, quality assurance manager, researcher, chemical sales, pharmaceutical sales, sanitarian, sanitation inspector, social scientist, spectroscopist, publication supervisor, surgeon system analyst, chemistry teacher, chemistry lecturer, technical sales, technical writer, chemical laboratory technician, dialysis technician, fingerprint technician, histologic technician, instrument repair technician, Medical technician, ophthalmic laboratory technician, optical laboratory technician, X-ray technician, X-ray technologist, forest products technologist, hematology technologist, medical technologist, scientific documents translator, toxicologist, urologist, water resources specialist, nuclear engineer, patent attorney, chemistry lab facilitator, surface chemist, development chemist, synthetic organic chemist, medicinal chemist, organic growth manager, senior scientist, clinical lab scientist, formulation chemist, data scientist, instruments scientist. Manazarta chemistry, sai a bada ƙoƙari. Waɗannan sunaye za a same su a rubuce idan aka dangwali majonin da ke ƙasan wannan bidiyo. Sai kashi na uku na wannan shiri, wato rassan chemistry da sana'o'insu. To bari mu koma darasinmu na biyu, mu ɗauko rassan chemistry nan guda biyar, mu ga irin sana'o'in da za a koya a ƙarƙashinsu. Akwai na farko, analytical chemistry. Wanda ya karanta analytical chemistry kai tsaye ana ce da shi analytical chemist. Mendeley da kuma Resmi 2019 sun bayyana masana wannan fanni na analytical chemistry, wato analytical chemist, a matsayin mutanen da suke gano tsari, wato structure, yanayi, wato nature, da kuma sassan da ke jikin abu, wato composition kenan, domin su tantance adadin kowane jinsi na kowane sashe da kuma irin halayyar kowane sashe idan ya cuɗanya da waninsa. Wannan kuma ya haɗa har da magunguna, abinci da sauransu, domin su fahimci irin tasiri da kuma ingancin abin, tare kuma da tabbatar da zamowarsa ingantacce domin amfanin ɗan adam. Su analytical chemist su ne suke gano structure da nature da kuma composition na abubuwa, sannan sai su gane kowanne yanki ko ƙwayar halitta ko sinadari da ke jikin wannan abin, yaya ɗabi'arsa take a ɗaiɗaiku, sannan idan ya gaurayi da sauran abubuwa, ya ɗabi'arsa take kasancewa. Ba don komai ba, don su gane nagartar waɗannan sassan da kuma yadda za su zama masu amfani a cikin jikin ɗan adam, wanda ka iya zama ta fannin magani ko kuma abinci. Sai guraren ayyukansu. Analytical chemist za su iya yin aiki a guraren da suka hada da ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya, wato laboratories, kamfanonin harhaɗa magunguna, cibiyoyin tsaro, hukumomin kula da ingancin abinci, makarantu, gidajen abinci, kamfanonin samar da kayan kwalan da makulashe da sauransu. Biochemistry. Wanda ya karanta wannan fanni na biochemistry shi ake cewa biochemist, wanda kuma Sokanu 2020, New Scientist Jobs 2019, Environmental Science 2020, Biochemical Society 2020 sun siffata wannan mutumi, wato biochemist, a matsayin mutumin da yake nazarin abubuwan da ke faruwa da ƙwayoyin halitta, wato cells, ta fuskacin sauye-sauyen sinadarai, wato chemical process, yadda suke sadarwa a tsakaninsu, musamman ta fuskacin yaƙi da cuta ko kuma haɓakarsu, dangantakar tsarin sassan ƙwayoyin halitta, wato structure of molecules, da aikinsu, da kuma yadda ƙwayoyin halitta suke sarrafa abinci da iska da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Wato suna ɗaukar ƙwayoyin halitta, cells, sai su nazarce su ta fuskacin Chemical processes ɗin da ke gudana a cikinsu, wato sauye-sauyen sinadarai da waɗannan cells ɗin suke fuskanta, da kuma yadda wannan cell ɗin yake sadarwa tsakaninsa da wani cell ɗin, musamman idan wata baƙuwar cuta ta zo jikin ɗan adam. To su masana wannan fannin su ne suke nazarin waɗanne ƙwayoyin halitta ne suke haɗuwa su yaƙi wannan cutar da ta zo jikin ɗan adam. A lokacin da suka tashi yaƙi da wannan ƙwaya, ta yaya suke sadar da junansu, da abubuwan da suka kama da wannan. Wanda ya karanta biochemistry, wato shi biochemist, zai iya yin aiki a guraren da suka hada da fannin aikin gona, guraren harkokin abinci, fannin ilimi, fannin kayan gyaran jiki wato cosmetics, fannin kimiyyar nazarin laifuffuka wato forensic crime research, fannin gano magunguna da haɓaka su wato drug discovery and development da sauransu. Inorganic chemistry: wanda ya karanta inorganic chemistry shi ake cewa inorganic chemist. Akwai cibiyar State Hygienic Laboratory 2020, Spade 2017 da ZipRecruiter 2020 sun siffata inorganic chemist a matsayin mutumin da ke nazartar ɗabi'u wato properties na gaurayayyun sinadaran inorganic compound, wato inorganic chemical compound, da suka hada da ƙarafuna, metals kenan, da kuma ma'adanai, minerals. Abinda inorganic chemist yake yi shine kawai yana nazarin properties na inorganic chemical compounds waɗanda suka hada da metals da kuma minerals ta hanyar ɗaukar samfurin waɗannan ƙarafunan da ma'adanai da ake haƙowa musamman a duwatsu, sannan ya auna su ta hanyar amfani da na'urori na musamman domin ya gano sassan kowane guda, wato molecules ɗinsu da substances ɗinsu da kuma mixture da suke ƙunshe cikin waɗannan sinadarai da kuma ƙarafuna. Wato idan suka ɗauki metal, za su nazarci mixture ɗinsa da substances ɗin da ya kunsa da molecules ɗin da ke cikinsa domin su san yadda za su haɓaka shi ko su inganta shi ko kuma su samar da wani sabo. Wanda ya karanta wannan fanni na inorganic chemistry yana iya aiki a kamfanonin haƙar ma'adanai, wato mining ore da metals, sannan kuma yana iya aiki a kamfanin haɗa fenti, sannan kuma yana iya yin aiki a kamfanonin samar da injinan na'urorin electronics, wato masu samar da microchip, sannan yana kuma iya yin aiki a kamfanonin sarrafa roba da sauran gurare da suke buƙatarsa. Akwai kuma organic chemistry. Dr. Helmenstein 2019 ta siffata organic chemist a matsayin mutumin da yake nazartar mafi ƙanƙantar ɓangaren ƙwayar halitta, wato molecule, wanda ke ɗauke da sinadaran carbon a cikinsa. Wato su kawai duk wani molecule da yake kunshe da carbon shi suke nazarta. Guraren ayyukansu sun haɗa da kamfanonin samar da kayayyakin kiwon lafiya, healthcare companies, kamfanonin harhaɗa magunguna, kamfanin samar da irin noma, fannonin aikin gona, kamfanin samar da sinadarai, kamfanonin samar da kayayyakin bukatun yau da kullum wato consumer goods, kamar irin su sabulu, kayan shafe-shafe da sauransu. Sai physical chemistry. Wanda ya karanta wannan fanni na physical chemistry shi ake kira physical chemist. Brown 2020 ya siffanta masanin wannan fanni a matsayin mutumin da yake da kyakkyawar fahimtar yadda halayen abubuwa suke da kuma yadda gaurayuwar sinadarai, wato chemical reactions, take afkuwa tun daga matakin ɗaiɗaikun ƙwayar zarra da kuma ɓangare-ɓangare na abubuwan. Wato su za su ɗauki abubuwa ne su nazarce su domin su samu kyakkyawar fahimtar halayen waɗannan abubuwan da kuma irin yadda chemical action yake afkuwa a cikinsu tun daga ɗaiɗaikunsu har zuwa gundarinsu. Alal misali, idan suka ɗauki abu guda ɗaya, Za su nazarce shi su fahimci irin ƙwayoyin zarra ko kuma ƙwayoyin halittar da suka haɗu suka yi wannan abin, sannan kowace ƙwayar halitta yaya ɗabi'ar ta take a jikin wannan abin da suke nazari a kai. Wanda ya karanta wannan fanni zai iya yin aiki a ɗakunan gwaje-gwaje da kuma kamfanonin samar da software kwamfuta da dangoginsu, ma'aikatan tsaro, cibiyoyin kare yaɗuwar cututtuka masu yaɗuwa, kamfanonin harhaɗa sinadarai, kamfanonin harhaɗa magunguna da sauran gurare makamantan wannan. Wanda ke son samun cikakke kuma gamsasshen bayani dangane da wannan darasi ya dangwali ko ya latsa majonin da ke ƙasan wannan darasin domin ya karanta wannan darasi a rubuce a babban shafinmu na Rumbun Ilimi. Chemistry, chemistry, chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majoni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki. Sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar Rumbun Ilimi, za a ƙulla zumunta da mu. A duk lokacin da muka sabunta wannan tasha za ku samu saƙo ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi. Ko kuma a sadu da mu ta kafar WhatsApp 08039648244.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi, katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.